علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته والتابعين ومن سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin Suratul Hadid. Jiya mun tsaya aya ta 14, yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 15, inda Ubangiji ta ke cewa: falyawma la yu'khadhu minkum.
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا، مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Ubangiji ta'ala yake gaya wa kafurai ranar alkiyama: falyawma la yu'khadhu minkum fidyatun, yau ba za a karɓi fansa daga gare ku ba. Da mutum zai mallaki dukkan abin da ke cikin duniyan nan gaba ɗaya, duk arzikin duniya ya zama nasa ne, ya nemi ya fanshi kansa da ba da wannan dukiyar, Ubangiji ta'ala ba zai karɓa ba. Al-yawma la yu'khadhu minkum fidyatun, yau kan ranar alkiyama Allah bai zai karɓi wani fansa da kuke neman ku fanshi kanku da shi daga azabar Allah ba. Wala min alladhina kafaru, kuma Ubangiji ta'ala ba zai karɓi fidiya daga wurin kafurai ba. Ma'awakumun nar, makomar ku wutan jahannama ne. Hiya maulakum, ita tafi cancanta da ku, kuma ita ce majibinciyarku, ita za ta rungume ku ranar alkiyama. Wa bi'sal masir, tir da makoma, ita ce wutan jahannama. Ranar alkiyama idan azaba ta yi azaba, mutum zai nemi ya fanshi kansa, amma babu fansa ranar alkiyama. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan an yi tashin alkiyama, Ubangiji ta'ala zai gaya wa kafuri, ya ce masa: da ka mallaki duniyan nan da ninke-ninkenta, wato arzikin da ke cikin duniya, zinari da azurfa da kowane irin abu, da kuma a ninninka maka arzikin ya zama ya ninninka na duniya, inda haka ta kasance za ka ba da duk abun da ka mallakan nan ka fanshi kanka daga azabar Allah. Shikenan sai ya ce: na'am ya rabbi, wallahi zan yi haka. Sai Ubangiji ta'ala ya ce masa: na nemi abun da bai kai wannan ba ka yi mini a duniya, amma ba ka yi mini ba. Na ce kada ka mini shirka, fa abaita illa shirk, sai ka ƙi ka yadda, ka ce kai kan shirka za ka yi. Da kawai ka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, shikenan da ba za ka shiga cikin wannan azaban ba. Saboda haka duk abun da zai bayar ba za a karɓi wannan abun a matsayin ya fanshi kansa ba, dole sai dai inda ya yi imani a duniya shine zai amfane shi. Wannan kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa wa ayar: innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahdihim mil'ul ardi dhahaban law iftada bih wa law iftada bih. Waɗanda suka kafurta suka mutu suna kan kafurci, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba zai karɓi fansa daga gare su ba da su ba da cikin duniyan nan na zinari, su ba da cikin duniyan nan na zinari a matsayin fansa a daina musu azaba. Allah ta'ala ya ce ba zai daina musu azaba ba ko da sun fanshi kansu da shi. Ballantana ma a lahira babu kuɗi, a nan ne a duniya ake da kuɗi, kuɗi suke amfani, amma a lahira imani ne kawai zai amfane ka. Saboda haka mutum ya yi imani tun a nan duniya ya fanshi kansa kafin a je lahira, wanda babu yanda za a yi ka iya ba da kuɗi ka kuɓuta daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce:
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Ubangiji ta ce alam ya'ni lillazina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Yanzu waɗanda suka yi imani lokaci bai yi ba da zuciyansu za ta tausasa saboda ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da aka yi hijira aka koma Madina, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka samu ɗan rauni a bisa yadda suke a lokacin Madina, a muna lokacin Makka. Sai suka dinga yawaita wasa, irin magana na wasa ana dariyan nan. Suka ɗan sake saboda sun ɗan samu surarawa. Daɗin ana matsa musu a Makka suna cikin tashin hankali. Yanzu sun ɗan samu ‘yanci a garin Madina, sai suka sake, suka ɗan yi rauni, suke ta wasa haka, irin mizahi, wasa na baki, a yi magana a ɗan yi dariya haka. To shine Ubangiji subhanahu wataala sai saukar da wannan aya. Alam ya'ni lillazina amanu an taksha qulubuhum li dhikrillah. Yanzu waɗanda suka yi imani lokaci bai yi ba da zuciyansu za ta yi taushi, ta yi tawazu'u, ta karye, ma'ana ta kaskanta saboda ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Wato shine zikirin da suke a cikin zuciyansu da kuma wa'azuzzukan da suke ji da kuma sauraron alƙur'ani da suke ji. Yanzu lokaci da bai zai yi ba da za su fahimta su bi abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake kiransu zuwa gare shi. Lokaci ya yi, wannan an zarge su saboda sakewan da suka yi. To Ubangiji subhanahu wa ta'ala a nan yana nuna mana cewa zikirin Allah yana tausasa zuciya. Zuciyanka zai yi laushi idan kana zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kamar yadda ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Wato mumine su ne waɗanda idan aka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala zuciyansu sai ta tausasa. Wani ya ce Allah sai zuciyansa ya tsorita, zuciyansa ya taushi. Ko ya ji an ce qala Allah, Ubangiji ta'ala ya ce kaza, aka ja aya aka yi bayani, zuciyansa sai ta yi taushi. To haka nan idan yana zikiri na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kullum zuciyansa taushi take yi. A sai zikirin Allah yana sa zuciyar mutum ta zama mai laushi, wanda in an ce yayi yayi, in an ce bari ya bari. Idan an gaya masa gaskiya zai karɓa, ba zai yi taurin kai wajen karɓan gaskiya ba, saboda tina Allah subhanahu wa ta'ala da yake yi koyaushe a cikin zuciyansa. Idan kana son zuciyanka ta zama tattausa, to lalle ka zama mai zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Kana ambaton Allah, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, da sauran nau'o'i na zikiri. Sannan ka dinga karatun alkur'ani, shi ma zikirin Allah ne. Ka dinga sauraron wa'azuzzuka, zikirin Allah ne. Sannan da huɗubobi na juma'a, dukkaninsu zikirin Allah ne. Idan kana sauraron wannan kana aiki da shi, to ko shakka babu zuciyanka za ta zama mai karɓan gaskiya, kuma sannan mai aiki da gaskiya ɗin. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce wa ma nazala min alhaq, zuciyansu ba za ta yi taushi ba a bisa abun da ya sauka da sababin abun da ya sauka na gaskiya, shine alqur'ani. Alqur'ani lalle ya kamata a ce ya tausasa zukatan mutane. Idan alqur'ani bai tausasa zuciyanka ba, ka ji cewa ka sallama ka miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, to wannan yana nuna zuciyanka ta fi dutse tauri, ta fi dutse tauri. Don inda zuciyanka ba ta kai dutse tauri ba, da alƙur'ani da ba ta fi dutse tauri ba, da alƙur'ani ya mata tasiri yadda za ta yi ƙasƙanta ta dinga bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Don Ubangiji ta'ala ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da za a saukar da wannan alqur'anin akan dutse, a ce dutse ne aka saukar alqur'anin nan aka masa gargaɗi, to da kaga dutsen ya kekkece yana mai tawazu, yana mai taushi saboda tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To lalle wajibi ne in zuciyarka bata kai dutse tauri ba ko bata fi dutse tauri ba, ta wa'azantu, ta yi taushi, ta dinga bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, tana barin abin da Allah ya hana.
Ubangiji ta'ala ya ce wala yakunu kallazina utul kitaba, kada mumine su zama kaman waɗanda aka bawa littafi, su ne Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, min qablu, kafin su, fatala alaihimul amadu, sai zamani ya musu tsawo. Lokacin Annabi Musa ko Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana tare da su, yana musu gargaɗi, zuciyarsu da taushi. To amma daga baya tafiya ta yi tafiya, faqasat qulubuhum, sai zukatansu suka ƙeƙashe, wa kathirun minhum fasiqun, da yawa daga cikin su fasikai ne, masu fita ne daga da'ar Allah subhanahu wa ta'ala, saboda gargaɗin da ke cikin littattafansu baya tausasa zukatansu. To kar mu zama irin Yahudu da Nasara, kullum ana mana wa'azi amma wa'azin baya ƙara mana imani. Kullum ana mana tafsiri, a fassara ayoyin Allah, a fassara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma baya ƙara mana tsoron Allah. Idan mun yi haka, mun ɗau wasu ɗabi'u ne irin na Yahudu da Nasara. Yahudu da Nasara kuma maƙiya Allah ne, kuma ba su da rabo a lahira. Abin da ake cewa ƙeƙashewan zuciya shine bushewan zuciya ta karkata zuwa ga duniya, ta bijirewa dukkan wa'azuzzukan da ke cikin Alƙur'ani, ta bijirewa wa'azi. Sannan kuma zuciyan ya zama ba ta himmatuwa da zabura zuwa ga alkhairi da da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan zuciyar mutum ta bushe. Ga alkhairi nan baka damu ka aikata ba, ga da'ar Allah subhanahu wa ta'ala ko a jikinka baka zabura, kana yin ibada, kana nisantan sabon Allah. To wannan alaman zuciyanka ta bushe kenan, saboda baka zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Babban zikirin Allah shine ka tina Allah ya ce a yi abu kaza ka yi, ya ce ka bar abu kaza ka bari. Manzon Allah sassama ya ce maka abu kaza haramun ne, kar kai, ka nisance shi. Ya ce maka wannan abu alkhairi ne, ka yi shi, ka yi zabura wajen yin sa. To shine kana zikirin Allah, kana tina Allah subhanahu wa ta'ala. Idan baka yi aiki da Alqur'ani ba, baka tina Allah subhanahu wa ta'ala ka ji tsoronsa ba, to ranar alkiyama Allah zai maka mummunar uquba, zai tashe ka kana makaho ranar alkiyama, kamar yadda Ubangiji ta'ala ke cewa wa man arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Duk wanda ya bijirewa Allah subhanahu wa ta'ala, ya bijirewa zikirin Allah, ya bijirewa Alqur'ani, baya aiki da shi, to ya sani a nan duniya yana cikin rayuwa mai kunci, rayuwa ta damuwa a cikin zuciyansa. Komin wadatansa, komin mulkinsa, yana da wani kunci a zuciyansa, sai dai idan bai gaya maka ba, da sababin bijirewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi. Sannan kuma ranar alkiyama Ubangiji ta'ala ya ce za mu tashe shi makaho, baya gani. Kowa da idonsa da haske a gabansa, shi kuma ba wai duhu kawai ba, idonsa ma ya makance, ba ganin inda yake tafiya. To sai ya ce ya Ubangiji, me yasa za ka tashe ni makaho alhalin a duniya ina gani? Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce haka nan ayoyinmu suka zo maka, aka karanta maka ko ka karanta, ka ƙi ka yi aiki da shi, ka mance da su, to kai ma yau za a manta da kai a cikin azaba. Saboda haka duk wanda baya aiki da Alƙur'ani, to ya sani cewa zuciyarsa a ƙeƙashe take, kuma a duniya yana cikin kunci, kuma shi ba ainihin mumini ba ne cikakken mumini. Kuma abun da ke kawo ƙeƙashewan zuciya wato shine wato yawan zunubi. Mutum ya yi ta saɓon Allah, ya yi ta saɓon Allah, bai damu da addini ba, har zuciyarsa ta zo ta bushe, baya son gaskiya, baya son da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda shi laifi idan ka yi shi, to ana ɗiga maka ɗigo baki a cikin zuciyarka. Idan ka tuba zuwa ga Allah ta'ala, sai a goge wannan ɗigon. Idan baka tuba ba, ka sake wani sabon Allah, sai a ƙara maka wani ɗigon kuma baƙin. Idan ka tuba a shafe, in baka tuba ba a sake ƙarawa. A haka shikenan, baki kan baki, sai zuciyanka ta yi tsatsa, ta ƙiƙashe. To daga nan kuma alkhairi bai samu shiga ba, kuma ba za ka iya fahimtar gaskiya ka yi aiki da ita ba, sai dai sharri kawai. Wannan shine ake cewa zuciya tana yin tsatsa. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abin da suke aikatawa yayi tsatsa a cikin zuciyansu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce innal quluba tasda'u kama yasda'u al-hadid. Qalu wa ma jala'uha ya rasulullah? Qala qira'atul qur'ani wa ziyaratul qubur. Wato zuciya tana tsatsa kamar yadda ƙarfe yake tsatsa. Inda ake goge ta kuma shine a dinga karatun Alqur'ani, Musamman karatu na fahimta, na tadabburi, ka san me Alqur'ani yake faɗa, ko a karanta a fassara maka, a maka bayani. Sannan kuma ka dinga ziyaran makabarta domin ka tina da kai ma za ka tafi inda wa'innan bayin Allah suka tafi. To mutum kar ya bari a duniya zuciyansa ta zama busasshiya. Ubangiji ta'ala ya tsorita muminai kar su yi hali irin na Yahudu da Nasara, su zama mutanen banza wanda babu alkhairi a cikin zukatansu, su canja littafin Allah subhanahu wa ta'ala, ba su ya zama ba sa aiki da shi kamar yadda Yahudu suka yi, suka bijirewa Attaura, suka ƙi su yi aiki da ita. Wannan shi ya ƙeƙashe musu zuciyansu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana tsorita mu akan kada mu ɗauki hali irin na Yahudu da Nasara, waɗanda suka ƙi su yi aiki da Attaura bayan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu aiki da ita. Wannan kamar yadda Allah ta'ala yake cewa a cikin wata suran: mathalul ladina hummilu Taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara, bi'sa mathalul qaumi alladhina kadzabu bi ayati Allah wallahu la yahdi alqawma zalimin. Wato misalin waɗanda aka ɗora wa su yi aiki da Attaura ba su yi aiki da ita ba, kamar wato jaki ne da aka ɗora masa kaya. Idan aka ɗora wa jaki kaya, kayan littattafai, bai san me ke cikin wa'annan littattafan ba. To haka nan idan aka ce an ba mu Alƙur'ani mu yi aiki da shi, sai ba mu yi aiki da shi ba, kamar ka ɗora wa jaki ne kayan littattafai, bai san abin da littattafan suka kunsa ba, kuma bai san amfanin su ba. Ubangiji ta'ala ce tirda wato waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ba shiryar da mutane waɗanda suke azzalumai. To Yahudu wannan shine ya ɓadda su, rashin aiki da Attaura. Haka nan Nasara su ma rashin aiki da Injila shine ya ɓadda su, har ya kai su ga sun riƙi malamansu da ainihin waliyansu a matsayin abubuwan bauta. Sai ya zama suka bar bautan Allah subhanahu wa ta'ala, suna bautawa shugabanninsu da malaminsu, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce: ittakazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Sun riƙi malaminsu da ainihin wato waliyansu, su ne masu ibadansu, a matsayin abubuwan bauta ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Sannan rashin aiki da Attaura shine ya rarraba su suka zama kashi-kashi a cikin addininsu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: iftaraqatil yahudu ila 71 firqa, وافترقت النصارى إلى 72 فرقة، وستفترق أمتي إلى 73 فرقة، كلها في النار إلا واحدة. قالوا: وما هي يا رسول الله؟ قال: من كان على مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي. يهود sun kasu kashi 71, Nasara sun kasu kashi 72. Ya ce al'umma ta za su kasu kashi 73, kuma wannan kashi 73 dukkaninsu suna cikin wutan jahannama ranar alkiyama, sai kashi guda ɗaya kawai. Guda ɗaya ne a cikin wannan kashe-kashen ba su shiga wuta ba. Sai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su wane ne waɗanda ba za su shiga wutan ba? Ya ce wanda ya kasance akan abun da nake a kansa yau da sahabbaina. Wato shine wanda ya riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi aiki da ita kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya umurce shi. To wannan zai zama shi kan ba zai shiga cikin wa'incan jama'a 72 wanda za su shiga wuta ba. To Yahudu su ne suka fara ƙirƙiro irin wannan rabe-raben wato addini. Mu jama'a guda ɗaya masu bin addini ɗaya, kuma sai su dinga kakkasuwa kashi-kashi, kowa da irin aƙidansa. To amma daga baya Nasara suka zo suka bi su har suka fi su ma, sannan Musulmi suka zo suka bi su su ma har suka fi su. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tattabi anna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin zira'an bi zira'in hatta law dakalu juhra dabbin la dakhaltumuhu. Za ku bi hanyoyin waɗanda suke kafin ku, taƙi da taƙi, zira'i da zira'i, hadda da su fada cikin abun nan ramin damo, kuma da sai kun bi su kun fada cikin ramin damo, saboda tsananin biyayyen da za ku yi wa Yahudu da Nasara. To kaga wannan shine yake nuna mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zamanin sa sahabbai suna da tarbiya, ba za su bi Yahudu ba, kyaman Yahudu suke da Nasara. Amma mu kuma yau an waye gari wai mutum bai zama wayayye ba sai ya bi Yahudu da Nasara, sai ya yi koyi da su sannan ka zama wayayye a duniya. Alhalin baka sani ba cewa gidadanci ne wannan abun.
To saboda haka inda Yahudu suka bi, duk inda Yahudu ya daga kafansa, musulmi sai ya taka, duk inda ya daga sai ya taka. Wannan shine dalilin da yasa a yanzu su Yahudawan da Nasaran suke mulkan duniya, maimakon da kuma zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne suke mulkan duniya gaba ɗaya. Yahudu da Nasara kaskancecce ne a wannan lokacin, ba zai iya rayuwa cikin musulmi ba ma sai in yana ba da jizya, yana ba da haraji, yana kaskanta. Idan ka haɗu da shi a hanya, kai musulmi, sai dai ya bi gefen hanya, bai isa ya bi tsakiyan hanya ba saboda kaskanci. To amma yanzu sun zama su ne maɗaukakan, saboda barin addininmu da muka yi muka bi tafarkin su, sai Allah kuma ya ɗaukaka su a kanmu. Sayyidina Umar yana cewa: nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islami wa mahma ibtaghaina al-izza bin ghairihi azallana Allah. Mu mutane ne wanda Allah ta'ala ya ɗaukaka mu wato da musulunci. Duk lokacin da muka ce za mu nemi ɗaukaka ta wata hanya ba ta hanyar addinin musulunci ba, Ubangiji ta'ala zai kaskantar da mu. To wannan shine abin da yake faruwa a duniya. Ana bin rudin Yahudu da Nasara, ana kashe juna, ana kaskanta, komi sai abin da suka yanke hukunci a duniya shine za a bi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wa bayinsa gargaɗi, lallai lokaci ya yi da zuciyarsu za ta tausasa, su bi Allah, su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su bi Alqur'ani, kas su zama irin Yahudu da Nasara, domin zuciyansu za ta ƙeƙashe kamar ta Yahudu da Nasara. Kuma Yahudu da Nasara da yawan su fasikai ne, kada ku zama fasikai ko al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta'ala ya ce:
اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce: ilamu anna Allah yuhyi al-arda ba'da mautiha. Ku sani Ubangiji ta'ala yana raya ƙasa bayan mutuwanta, wato bayan da ta bushe, babu ciyawa, babu tsiro kwata-kwata, Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya saukar da ruwa. Idan ya saukar da ruwa, shikenan sai kaga tsiro yana tsira, tsiro yana tsira. Idan ya tsira, shikenan shine ma'anan an raya ƙasa ɗin. Da maceciya ne, yanzu ta zama rayayya. Idan ka je za ta baka sha'awa, za ka ganta kore shar. To kamar yadda Allah ta'ala yake raya ƙasa bayan da ta mutu, hakanan yake raya zuciya wanda take maceciya. Ko da a da zuciyanka ta ƙeƙashe, a yanzu kana da daman da za ka iya gyara ta, wato za ka iya ainihin farfado da ita da tuba zuwa ga Allah ta'ala da mai da al'amarinka zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To yanzu abin da ya kamata mutum sai ya duba zuciyansa ya ga ɗanya ce ko ƙeƙashashiya. Idan zuciyanka mai taushi ne, sai ka dage ta ƙara yin taushi. Idan a ƙeƙashe take, to ƙofar tuba a buɗe take, za ka tuba ka koma zuwa ga Allah ta'ala, don Allah yakan raya ƙasa ma macecciya ta zama mai rai, ballantana kuma zuciyan ɗan adam. Ubangiji ta'ala zai iya mai da mutum mutumin kirki bayan da can mutumin banza ne. Hakanan ko da zuciyan ta mutu ne gaba ɗayanta, ta zama macecciya, Ubangiji subhanahu wataala yakan iya raya ta. Ita ce zuciyan kafuri, babu imani kwata-kwata a cikinta, sai Allah ta'ala ya jefa mata imani, shikenan mutum sai ya zama ya musulunta, ya zama mumini, wanda da kuma kafuri ne, maƙiyin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah ta'ala ya ce: qad bayyana lakumul ayati, lalle mun bayyana muku ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum taqilun, domin ku hankalta, wato ku wa'azantu. Wayannan bayanin da ake yi dukkaninsa domin mai hankali ya zame masa wa'azi, wanda kuma bayi da hankali ba zai fahimci me ake nufi ba, bai san inda aka dosa ba. Sai Ubangiji ta'ala ya ce:
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
Ubangiji ta'ala ce: innal musaddiqina wal musaddiqati, tabbas masu yin sadaka maza, wal musaddiqati, da masu yin sadaka mata, wa aqradullaha qardan hasanan, kuma suka bawa Allah rance rance wanda yake mai kyau, wato suka bawa Ubangiji ta'ala dukiyansu fi sabilillahi. Waɗannan yudha'afu lahum, za a ninninka musu sakamako ranar alkiyama, Sannan walahum ajrun karim, kuma suna da lada mai daraja, ita ce aljanna. Kenan da mata da maza duk ɗaya ne a cikin ayyukan alkhairi. Duk wanda ya ba da dukiyansa fi sabilillahi, to ya sani Ubangiji ta'ala zai ninninka masa har zuwa ninki 700 kamar yadda jiya muka yi bayani. Sannan kuma a ƙarshe zai bashi sakamako mai daraja, ita ce aljanna idan an yi tashin alƙiyama. Sai Allah ta'ala ya ce:
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce: wallazina amanu billahi wa rusulihi, waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzannin Allah, ula'ika humus siddiqun, waɗannan su ne siddiƙai, wato masu daraja ta ƙololuwa a imani. Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai tada su ranar alkiyama suna masu daraja, darajan da annabawa ne tafi su daraja. Amma ga waɗanda suka ƙarfafa imaninsu da Allah ɗin, suka ƙarfafa imaninsu da manzannin, kaman Abubakar da Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Duk kuma wanda ya aiki irin nasu, Ubangiji ta'ala zai tashe shi da irinsu. Don Allah ta'ala ya ce: wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Duk wanda ya wa Allah da'a, yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, to waɗannan Allah zai tashe su tare da annabawa da siddiƙai da shahidai da bayin Allah mutanen kirki. Madalla da waɗannan abokan tafiya. To Ubangiji subhanahu wata'ala yakan ɗaukaka darajar mutum gwargwadon imaninsa, gwargwadon ƙarfin imaninsa, sai ya ga ya samu daraja mai yawa ko da ko aikinsa kaɗan ne, ko da aikinsa kaɗan ne. Shi yasa Hassanul Basri yana cewa Sayyidina Abubakar ba ya fi sauran sahabbai aiki ba ne, ba ya fi su da sallah ba ne ko da yawan azumi ba, a'a, bi shay'in ne wa qara fi qalbihi, wani abu ne wanda ya zauna a cikin zuciyansa na imani da tsoron Allah, shine ya kai shi wannan daraja din. In ba haka ba, a cikin sahabbai akwai wanda ya fi shi yawan ibada. Shi yasa ranar alkiyama da a zo da wani mutum wanda munanan ayyukansa suna da yawa, amma kuma yana da imani mai ƙarfi, shine ake cewa hadithul bidaqa. Idan aka zo aka tara masa munanan ayyukansa, sai kuma a ajiye masa imaninsa a gefe, sai ya ga fayil manya-manya na munanan ayyuka, ya tsorita ya ga cewa ya halaka. Sai Ubangiji ta'ala ya tambaye shi: shin kana da kyawawan ayyuka wanda za a auna waɗannan munanan ayyukan da su a ga wanne zai rinjaya? Sai ce a'a, shi kan bai da shi, saboda ya tsorita da munanan ayyukansa har ya manta da imaninsa. Shikenan Ubangiji ta'ala sai ce a'a, ai kana da imani, kana da kai kalmar shahada, kai mumini ne, kuma imanin ka yana da ƙarfi. Sai a ɗauko fayil ɗinsa na imani za a sa a ɗaya sikelin, waɗannan manya-manyan fayil na munanan ayyuka su kuma suna ɗaya sikelin. Idan an zo za a auna, sai ya ce ya Ubangiji, wannan takardar me za ta yi akan waɗannan manya-manyan fayil ɗin? Sai Allah ta'ala ya ce masa a'a, la zulmal yau, yau babu zalunci, ai ka tsaya ka gani za a auna, la zulmal yau, babu zalunci yau. Sai Ubangiji ta'ala ya ɗora munanan ayyukan, sai a ɗauko wannan biɗaƙa, wannan takaddan tasa ta imaninsa, idan aka ɗora a ɗaya ɓangare na sikelin kawai sai ya rinjayi munanan ayyukan gaba ɗaya. Shikenan sai ya tafi aljanna da sababin ƙarfin imaninsa. A sai babu abun da ya kai gyaran imani. Ka gyara zuciyanka, ka tace ta, ka fitar mata da dukkan wani shirka da surkulle da bokanci da camfi da hasada da jin haushin bayin Allah na gari. Ka tsarkake zuciyanka, to babu abun da ya fi wannan. In ka samu wannan ƙarfi irin na imani, to ko 'yan ayyuka kaɗan kai, sai Allah ta'ala ya ɗaukaka darajanka. To Ubangiji ta'ala ce duk wanda ya imani da Allah mai ƙarfi, ya yi imani da manzannin Allah gaba ɗayansu kamar yadda ya kamata a imani da su, to waɗannan suna tare da waɗannan su ne siddiƙai ranar alkiyama. Sannan wa shuhada'u, kuma su ne shahidai.
Wa shuhada'u inda rabbihim, kuma shahidai a wajen ubangijinsu, lahum ajruhum wa nuruhum, suna da hasken, suna da ladansu da kuma hasken su ranar alkiyama. To a nan wasu malamai suka ce duk wanda ya imani da Allah da manzon Allah siddiqi ne kuma shahidi ne. To amma kuma a zahiri falalan da aka faɗa na siddiƙai ta ɗara na sauran muminai, haka nan falalan da aka faɗa na shahidai ta ɗara ta sauran muminai. Sai dai akwai gejin da zaka kai na imani Allah kai ka darajan siddiqi, irin Abubakar Siddiqu. Manzo Allah sallama shi ya sa masa wannan sunan, ya sa masa Siddiqu a lokacin da yayi Isra'i da Mi'raji, ya je Baitul Maqdis a dare ɗaya, sannan kuma daga Baitul Maqdis ya haura saman samman bakwai, ya je gana da Ubangiji ta'ala, ya dawo kafin alfijir ya fito. Kafuran Makka da aka gaya musu sai suka ƙi su yi imani, suka ce wa zai yadda a dare ɗaya daga Makka a ce mutum ya je Sham, ya ce Baitul Maqdis, wannan bai zai yadda ba. Sai suka ce to wannan kaya ko Abubakar din ma bai gaskanta shi ba. Sai suka samu Abubakar, sai suka ce masa ka ji abin da abokinka yake faɗa, wai jiya ya je Baitul Maqdis kuma har ya haura sama. Sai ya ce musu ina dai shi ne ya faɗa. Sai suka ce eh shi ya faɗa. Ya ce to ai ni na yadda, saboda na gaskanta shi da abun da ya fi wannan ma, ya bani labari na gaibu, abun da za a yi ranar alkiyama, siraɗi da hisabi da sauransu, duk na yadda da shi, akan me ba zan yadda da shi ba cewa ya je Baitul Maqdis ya dawo. To daga nan sai aka sa Abubakar as-Siddiqu, mai yawan gaskanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk mutumin da yake da imani na kololuwa zai samu wannan. Haka Maryam a Qur'ani Ubangiji ta ambace ta siddiqa, wato mai irin wannan imanin. Annabawa ne kawai suka fi su daraja. Shahidai kuma su ne wanda aka je fagen fama, aka yaƙi, aka kashe su a wajen yaƙi na kafurai wajen ɗaukaka addinin Allah. Wa'annan su ma suna da darajoji masu yawa, domin shahidi darajansa ta kai ga Ubangiji ta'ala ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kar kai tamanin waɗanda aka kashe wajen ɗaukaka addinin Allah cewa wai matattu ne, a'a, suna wurin ubangijinsu yana azirta su. Wato rayuwa, suna wata irin rayuwa ta musamman a barzaku, ba irin sauran mamata ba. Kuma ya tabbata a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranan alkiyama ko kuma idan shahidi ya mutu a nan duniya, to ana sa ransa a cikin ƙoton tsuntsu a cikin aljanna. Wato dukkanin shahidai rayukansu suna cikin ƙoton tsuntsaye a cikin aljanna, tsuntsayen kuma koraye, sannan suna shaƙatawa a cikin aljanna yadda suka ga dama, suna walwalawa. Shi kuma ran mumini wanda ba shahidi ba, manzala sama ya ce za a makala shi ne a wata bishiya a aljanna. To kaga bambancin su shine shi shahidi yana yawo a cikin aljannan ko ina ya shakata, shi kuma mumini yana wuri ɗaya ne ya makale ransa a jikin wata bishiya, amma shi ma dai yana cikin jin daɗin, sai dai wancan ɗin ya ɗara shi wato jin daɗi. To Ubangiji subhanahu wataala ya daraja shahidai, ya ce duk wanda ya ƙarfafa imaninsa da Allah da manzon Allah sallama to zai zama siddiƙi ko kuma ya zama shahidi. Shahidai suna da lada mai yawa a wajen Ubangiji ta'ala, ita ce aljanna. Sannan kuma wa nuruhum, suna da haskensu da yake haskaka musu a gabansu da bayansu da hagun ɗinsu da damansu ranar alkiyama, kamar yadda jiya muka yi bayani. Allah ta'ala ya ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafurce wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, suka ƙaryata alƙur'ani, ba su yi imani da shi ba, ulaika ashabul jahim, waɗannan su ne ‘yan wutan jahannama. Wato su ne wanda za su shiga wutan jahannama ta ƙona su, kuma za su dawwama a ciki har abadan abada. To Ubangiji ta'ala in ya ambaci yan aljanna sai ya ambaci yan wuta. Siffan yan aljanna imani da Allah, siffan yan wuta kuma shine kafurcewa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan sai Allah ta'ala ya ce
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Ubangiji ta'ala ce ilamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zina. Ku sani ya ku bayin Allah, rayuwar duniya ba komai ba ne. Rayuwar duniya la'ibun wasa ne, kamar irin da yara suke wasa a hanya suna guje-guje. Kaga wannan ba wani abu ne ba. Kamar yadda suke wasa da jikinsu suna guje-guje a kan titi ko a wani fili, to haka duniya take. Yanzu wasan yara yana da kima? Ba da wani kima. Sannan wa lahawun kuma wargi ne, wato shagala ne. Shagala ne zai shagaltar da kai gabarin da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wato akwai bambanci tsakanin la'ibu da lahau. La'ibu wasan da za a yi da gabbai, lahau kuma shagala da kallon wasan. Kana kallon wasa sunanka kana lahau, idan kana wasan kuma kana la'ibu. Saboda haka da yin wasan da kallon wasan duk ba wani abu ne mai kima ba. To rayuwar duniya Ubangiji ta'ala ya ce wasa ne da shagala, zai hana ka da'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma wazinatun, wato ado ne, ado ne wanda mutane suke yi. Za a ga wani ya sa riga mai kyau, wani ya sa ya hau abun hawa mai ban sha'awa, wani ya yi gida mai kyau. Wannan shine rayuwar duniya, bai zai wuce haka ba. Wani suna wasa, wasu suna kallon wasan, wasu kuma suna ta yin ado, riga mai kyau, abun hawa mai kyau, gida mai kyau. Sannan wa tafakhurun bainakum, da kuma alfahari a tsakaninku. Wannan shine kaza, yana da shugabanci kala kaza, kowa ne, a ni mai ilimi ne, a ni mai arziki ne, ni mai kaza ne, ni na san kaza ko na iya kaza. Haka dai kowa da abun da yake alfahari da shi. Wannan shine rayuwar duniya. Sannan wa takathurun, da kuma nuna yawa fil amwali, a cikin dukiya, wal auladi, da yaya. Ni ina da kuɗi masu yawa, ni na mallaki kaza, kowa yana alfahari. Ko kuma a'a, ‘ya'yana kaza ne. Sai ka ga mawadata suna alfahari da dukiya akan waɗanda suke talakawa, suna yi musu ba'a, suna gaya musu baƙaƙen maganganu. To wannan shine rayuwar duniya. To amma dukiyan nan idan ka neme ta ta hanyar halal, ka sarrafa ta ta hanyar da ya dace a shari'a, to ko shakka babu daraja ne. Amma in ka tsaya akan alfahari kawai baka aiki da ita addini, to wannan za ta zama wahala, musamman kuma a ce ka neme ta ta hanyar haramun. Wannan kan mutum ya shiga uku. Abdullahi bin Abbas ya ce ya jama'ul mala min saqatillahi wa yatabaha bihi ala awliya'illahi wa yasrifuhu fi masakhitillah fa huwa zulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Mutum ya nemi kuɗi ta hanyar fushin Allah, wato ta hanyar sabon Allah, sannan kuma ya dinga alfahari da wannan arzikin wa bayin Allah, waliyan Allah, su ba komai ba ne. Sannan kuma ya sarrafa dukiyan a inda Allah ta'ala zai fushi da shi, shine wato ta hanyar sabon Allah. Sannan sai Abdullahi bin Abbas ya ce to wannan shine zulumatun, dufai, ba'dhuha fawqa ba'd, wato shashinta yana saman shashi, wato wahala kan wahala. Ka nemi dukiya ta hanyar haramun, kuma ka zo kana alfahari da ita, kuma ka sarrafa ta ta hanyar haramun. Wannan kana ta ƙarawa kanka bala'i kan bala'i. Don idan ɗan adam aka tashe shi ranar alkiyama, za a tambaye shi abubuwa guda huɗu. La tazalu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in: an umrihi fima afnahu, wa an shababihi fima ablahu, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, wa an ilmihi fima amila bihi. Za a tambaye mutum abubuwa guda huɗu ranar alkiyama, za a tsaye da shi a farfajiyar alkiyama, a tambaye shi ƙuruciyansa kam ta yaya ne ya tsufar da ita. Kana yaro, kana matashi, kana jin ƙarfi a jikinka, shin ka sarrafa wannan ƙarfin wajen ɗa'a wa Allah ta'ala, ko kuma wasa kawai kai ta yi a duniya? Allah ta'ala zai tambaye ka wannan. Saboda haka matasa, dole ne ku yi riko da addini, ku koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. In ba haka ba sai Allah ya tambaye ka wannan ni'ima din. Yanzu wani ya tsufa yana burin ma ya zama matashin, babu daman ya dawo. Ina ma zai zama matashi ya zo ya yi aiki na da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala, ba za a ba shi daman ya dawo ba. Kai kuma kana cikin wannan ni'iman, to wajibi ka yi amfani da ni'imar wajen da'a wa Allah ta'ala.
Sannan za a tambayi mutum rayuwarsa a me ya karar da ita, ita kuma shin a wasa da shagala da duniya ko ya karar da ita wajen da'a wa Allah subhanahu wata'ala da bin dokokinsa. Sannan za a tambayi mutum dangane da iliminsa, ya yi aiki da shi ko bai yi ba. Don ba wai ilimin ba, shin kana aiki da ilimin naka? Mal ilmu illa al'amal bihi. Ilimi shine aiki da shi. Idan kana da ilimi baka aiki da shi, kamar bishiya ne bata da 'ya'yan itace, kuma ranar alkiyama Allah zai azabtar da kai. Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'azzabun min qabli ubadil wathan. Malamin da bai aiki da iliminsa ba za a azabtar da shi ranar alkiyama kafin a azabtar da masu bautan gumaka, saboda ya bata ala basiratin, ya san shiryan amma ya ƙi bita. Sannan tambaya ta huɗu shine za a tambayi mutum dangane da dukiyansa, a ina ya same ta, min aina tasabahu, ta wace hanya ka samu dukiyan nan, ta hanyar halal ko ta hanyar haramun. Sannan wa fima anfaqa, a cikin me ya ciyar da dukiyan, ya ciyar da ita fi sabilillah ko kuma a'a kawai ya yi ta shakatawansa, kawai yana ta sabon Allah a cikin dukiyar. Wannan sai an tambayi mutum ranar alkiyama. To shi yasa alfahari da dukiya abu ne mai haɗari, kuma ka nemi dukiyanka ta hanyar halal, ka sarrafa ta ta hanyar halal. Idan ka yi haka shine za ka samu tsira gobe kiyama. Sannan abun da ya shafi harkan kuɗi da 'ya'ya da mata abu ne wanda Ubangiji ta'ala ya sa mutum son su, sai dai ya kaffa kaffa da su, ya bi dokan da Allah ta'ala ya shimfiɗa masa a kansu. Don Allah ta'ala ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. An yi ƙawata wa mutane son abubuwa na sha'awa na mata da 'ya'ya da kuma ainihin dukiya mai yawa na azurfa da zinari, ya tara su, sannan da dawakai masu alamu wato masu ado, sannan kuma da amfanin gona. Mutum yana so ya zama yana da tsaban kuɗi, sannan kuma yana da motocin da yake hawa, kuma yana da ƙadarori. An ƙawata ɗan adam ya zama yana son wannan abu, amma Ubangiji ta ya ce dukkanin wannan ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan na rayuwar duniya, kyakkyawar makoma tana wajen Allah subhanahu wataala. Ma'ana wannan abu kar ya ruɗe ka ya zama baka samu lahiranka ba, ya shagaltar da kai ka je ka shiga wani hali idan an yi tashin alƙiyama. Amma kowa yana buƙatan wayannan abubuwan, sai dai kada ka sarrafa su a inda Allah ta'ala zai yi fushi da kai. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa tafakurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad, sai ya ce kamathalin ghaithin, wato ita rayuwar duniyan nan kaman girgije ne, ruwan sama, a ajabal kuffara nabatuhu, wanda tsirransa ya ƙayatar da manoma. Al-kuffaru a nan ana nufin azzurra'u, ba kafurai ake nufi ba. Wato mai manomi ana ce masa kafirun, wato manomi, ba ana nufin kafuri ba, saboda kalman kufuru ma'ananta asatru, wato ɓoye wani abu. To shi kafuri ai ya ƙi ya bayyana imani, ya ɓoye kafurci a zuciyansa, ya ƙulla wani gaba da Allah subhanahu wataala a zuciyansa, shi yasa aka ce masa kafiri. To shi kuma manomi ya tona ƙasa, ya bunne tsiro a ciki, ya bunne hatsi a ciki, yana buƙatan ya tsiro, shi yasa aka ce masa kafiri, ma'ana mai suturce abu. Saboda haka larabci yana da yalwa, kada ka zo ka fassara wannan ka ce kafurai, manoma ake nufi. Manoma kuma ba dukansu ne kafurai ba, akwai kafuran amma. To kamar ruwan sama ne ya sauka, idan ya sauka shikenan sai ya ƙayatar da abin nan tsiro, in ya tsiro din sai ya ƙayatar da manoma. Thumma yahiju, sannan sai ya bushe, fatarahu musfarran, sai kaga amfanin gonan ya zama fatsi-fatsi. Thumma yakunu hudama, sannan sai ya diddige bayan ya bushe. A lokacin da amfanin gonan ne yake kore shar, wato ruwan sama ya ishe shi, gashi nan wato ya haɗu, idan ka zo wurin abun zai baka mamaki, musamman idan kai manomi ne, zai ƙayatar da kai kuma ya burge ka. To amma a lokacin da ya zo bushewa kuma yana yankwanewa, gonan ba za ta baka sha'awa ba, sai dai kawai ka san akwai abun da za ka tsinta a cikin gonan, amma ba za ta burge ka ba. Kuma lokaci guda ne abun, yanzu tana koriya, yanzu kuma ta zo ta bushe. To wannan fa shine misalin rayuwar duniya kenan. A yanzu duniya tana matashiya, tana tafiya, tana tafiya, har ta tsufa, har ta yankwane, shikenan daga baya kuma sai ka ga wato ita din ba komai ba ne, wato ta ƙare, sai ka wayi gari kawai ka ganka Ka ganka a lahira. Ubangiji subhanahu wataala ya misalta mana abun nan gona kamar yadda take tashi ta yi kyau, ta yankwane, ta bushe, to haka nan duniyan nan ita ma za ta ƙare. Kuma haka nan rayuwar ɗan adam, in ma duniyar ba ta tashi maka kana raye ba, to kai ɗin za ka tashi ka batta. Tun kana matashi kana girma, kana girma, ka zama gwarzo, wato ka cika shekara 40 zuwa sama, har kuma ka fara yankwanewa, ka zama tsoho, har ya zama ba abun da za ka iya yi sai abun da aka maka. To haka rayuwar ɗan adam. To shikenan, kawai mutu ya mutu kawai, in har ya fa ya kai wannan lokacin kenan. To in haka ne, kada rayuwa ta ruɗe ka. Shi yasa wani malami ya ce: wa mal umru illa safhatun sawfa tantawi, wa mal mar'u illa zahratun sawfa tadhbulu. Wato rayuwa kamar takarda ne, yanzu za ta naɗe, ana naɗewa kawai, za a naɗe ta, shikenan rayuwarka ta ƙare. Mutum shi kuma kaman fure yake, da yana da kyau, kyan gani, a hankali hankali yana yankwanewa, yana yankwanewa, shikenan har ya bushe gaba ɗaya yau da gobe. To rayuwar duniya ba komai ba ne. Allah ta'ala ya ce: wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ba ta zama wani abu ba face wato jin daɗi ne na ruɗi, jin daɗi ne da zai ruɗe ka ya hana ka neman lahira, wanda rayuwar lahira kuma babbar rayuwa ce, wato ba a misalta ta da irin rayuwar duniya. Wato talakan ɗan aljanna shine wanda za a bashi duniya da kamar ta 10, wanda bayan ya zama gawayi, ya zama gawayi aka fidda shi. To aljanna kenan yaya faɗinta yake, wani irin girma ne da ita. Sannan rayuwa ce kuma ta har abadan abada, babu ran da za ta ƙare. Wannan kuma ko shekara nawa ka yi, a ƙarshe za ka mutu. Walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha wala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Da za ka rayu shekara 1000 ka ƙara wasu, to dai rayuwan za ta ƙare. Kuma idan ya je lahira zai ga kamar bai yi komai ba, kamar minti ɗaya ne ya zauna ko kuma awa ɗaya a nan duniya. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: lamawdi'u sawti ahadikum fid dunya, lamawdi'u sawti ahadikum fil jannati khairun min ad-dunya wa ma fiha. Wato inda zaka aje bulalanka aljanna kawai ya fi duniya da abun da ke cikinta. Inda zaka aje bulalanka kawai kenan, faɗin aljanna ba za a kwatanta shi da faɗin duniya ba, ya ninninka. Kuma daɗewan da za a yi a aljanna ba za a kwatanta da daɗewan duniya ba, ko da shekara dubu nawa za ka yi, don waccan rayuwa ce wanda ba ta ƙarewa. To kaga mutum kar ya ruɗu da 'yan rayuwa takaitacciya ya je ya rasa rayuwan da kuma ba ta ƙarewa. Ala innama duniya kamanzili rakibin anaqu ashiyan summa fi subhi rahilu. Ita duniya kamar kana tafiya ne, kana halin tafiya ne, sai ka zo ka sauke kayanka a wani wuri ka gaji, sannan irin dare yayin nan ka ɗan yi rumrumi, shine bacci na ƙarshen dare, asuba na yi kuma ka kama hanya. To ka ɗauki duniya a haka, ba komai ba ne idan an kwatanta ta da lahira. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce: sabiqu ila maghfiratin min rabbikum.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Ubangiji ta'ala ya ce: sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Da Allah ta'ala ya nuna mana cewa duniyan nan ba komai ba ce, to kuma sai ya kira mu zuwa ga mu nemi lahira wacce ita ce wani abu. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa zuwa ga neman gafaran Ubangijinku, wa jannatin, ku yi gaggawa zuwa ga aljanna, wato ku yi ayyukan da za su kai ku aljanna, wanda arduha faɗinta ka ardi sama'i wal ardi, kaman faɗin sammai da ƙasai ne. Uiddat lil ladina amanu, an tanadi aljannan nan ga waɗanda suka yi imani billahi wa rusulihi, suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzonin Allah. Zalika fadlullahi yutihi man yasha, wannan falalan Allah ne, yana ba wanda ya ga dama falalarsa. Wallahu zul fadlil azim, Allah ma'abocin falala ne mai girma. Idan kai aiki ɗan kaɗan sai ya je ya haɗa da rahamarsa, sai sakamakon ya zama aljanna. Amma da bai haɗa da rahamarsa ba, aikin naka bai kai a saka maka aljanna da shi ba, ya yi kaɗan. To Ubangiji ta'ala yana kiran bayinsa su yi rige-rige Wajen ayyukan da za su kai su aljanna, kada duniya ta ruɗe su. Wannan kamar yadda ya faɗa wata ayar: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu idda lil muttaqin. Ku yi gaggawa zuwa ga aikin gafara, ku yi gaggawa zuwa ga ayyukan da za su kai ku aljanna wanda faɗin ta faɗin sammai da ƙasai ne, wanda an tanade ta domin masu tsoron Allah. Wannan shine yake nuna mana kuma lalle aljanna an riga an halicce ta, ba sai an yi tashin alkiyama ba za a halicce ta. Yanzu haka tana nan, saboda ya ce uidda lil muttaqin, a wannan ayan ya ce uidda lil ladina amanu, an tanade ta ga masu tsoron Allah, su ne waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. To mu yi gaggawa zuwa ga ayyuka alkhairi kan duniya ta ruɗe mu, domin mu samu wannan falala ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce:
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce ma asaba min musibatin fil ardi, duk abin da ya samu mutum a bayan ƙasa kowane iri ne, ba abun da zai same shi, wala fi anfusikum, ko kuma akan kawunanku Allah ta'ala ya jarrabe ku da rashin lafiya da talauci da masiba da baƙin ciki, illa fi kitabin, face an rubuta shi a cikin lauhin mahfuz, min qabli an nabra'aha, kafin mu halicci rayukan, inji Ubangiji ta'ala, ko kuma min qabli an nabra'aha, kafin mu halicci waɗannan masifun. Duka malamai sun yi waɗannan fassarori guda biyu, kuma ayan za ta iya ɗauka. Wato kafin Allah ya halicce ka, ya halicci duk abin da zai same ka, kuma an rubuta a lauhin mahfuz. Kafin Allah ya ɗora maka bala'i, tuntunin sai da ya kaddara bala'in ya halicce shi, sannan kuma sai ya ɗora maka shi, Ubangiji subhanahu wata'ala. To saboda haka inna zalika ala Allah yasir, wannan mai sauƙi ne a wajen Allah subhanahu wata'ala ya kaddara maka duk abun da zai same ka a nan duniya kafin ya halicce ka. Kuma ya tabbata a hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Ubangiji ta'ala, manzon Allah sallallahu ya ce kataballahu maqadir al-khalaiqi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 70,000 sana wa kana arshuhu ala al-ma bi 50,000 sana wa kana arshuhu ala al-ma. Ubangiji ta'ala ya rubuta dukkan abun da ya kaddara na bayinsa tun kafin ya halicci sammai da kasai da shekara 50,000. A lokacin ma kuma al'arshinsa yana saman ruwa. To kaga tun kan halicci sama da ƙasa da shekara 50,000 aka kaddara duk abun da zai faru a duniyan nan, ba a tun ma ba a halicci ɗan adam ba. Sannan a wani hadisin ya ce awwala ma khalaqa Allahu al-qalama qala lahu uktub, qala madha aktub, qala uktub maqadirul khalaiq, fajara alqalamu bima huwa ka'inun ila yawmil qiyamah. Da aka halicci qalam, shi mai rubutun, aka ce i rubutu, ya ce me zan rubuta? Allah ta'ala ce ka rubuta duk abun da zai faru daga farkon duniya har ƙarshen ta. Sanda kalam ɗin nan ya rubuta duk abun da zai kasance tun daga farkon duniya har ƙarshe. Kenan duk abun da ya same ka kaddara ne. Wa kullu ma asabaka lam yakun li yukhdiyaka wa ma akhdaka falam yakun li yusibaka. Duk abun da ya same ka dama ba a rubuta zai kuskure maka ba, abun da ya kuskure maka kuma ba a rubuta dama zai same ka ba. Saboda haka an riga an kaddara abun da ka samu haka ne, an kaddara shi, abun da baka samu ba kuma ba a kaddara maka ba ne. Saboda haka wannan wajibi ne mutum ya imani da wannan. Wannan shine imani da kaddara. Kai imanin kowane abu Allah ya san zai faru da kai kan ya faru da kai, kuma ya rubuta shi a lauhil mahfuz, kuma da ganin daman ka abun ya faru da kai, kuma shi ya halicci wannan abun ya faru da kai. To idan ka fahimci haka, kai imani da wannan, amfanin da zai maka shine likai la ta'asau ala ma fatakum, don kar ku yi bakin ciki akan abun da ya kubuce muku na alkhairin duniya. Ka ce kai baka zama mai kuɗi ba a duniya, ka dinga bakin ciki. To haka Allah ya kaddara maka ba za ka yi kuɗi ba. Ko baka zama mai mulki ba a duniya, kai ta damuwa, haka Allah ya kaddara maka ba za ka zama mai mulki ba. Baka zama mai ilimi ba, kai ta bakin ciki, haka Allah ya kaddara maka. To komi idan ka mai da al'amarin zuwa ga Allah ta'ala sai maka sauƙi.
Kuma Allah ta'ala bai zai jarrabe ka don baya son ka ba, sai dai don ya ɗaukaka darajanka, ya yawaita ladanka, ya baka ladan masu haƙuri, ya baka ladan masu haƙuri. Ladan masu haƙuri ko bai da iyaka, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana cika masu haƙuri ladan su ba tare da hisabi ba. Saboda haka in bala'i ya same ka, ka mai da al'amari zuwa ga Allah ta'ala, kar ka damu, kar ka ɗaga hankalinka, kai raki, ka ƙi haƙuri, ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma in abu ya faru da mutum, ba a aibanta shi cewa bala'i ya same shi ko talauci ko rashin lafiya ko ta musiba, ka sa shi a gaba ka dinga ganin kamar shi ya jawa kansa. A'a, kaddara ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kuma Allah yana son ya ɗaukaka darajansa ne, shi yasa ya jarrabe shi da wannan, don in ba haka ba wani in ba a jarrabansa zai yi nesa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa qul lil ladzi bi surufi dahri ayyarana hal ana dahru illa man lahu khataru أما ترى البحر يعلو فوقه جيف وتستقر بأقصى قعره الدرر وفي السماء نجوم لا إداد لها وليس يخسف إلا الشمس والقمر. Ya wanda ya aibanta mu saboda masifu tun shafe mu na zamani, ya ce to ai zamani baya samun mutum da masifa sai idan yana da ɗaukaka. Duk wanda kaga Allah ya jarrabe shi, to akwai wata ɗaukaka da Allah yake son ya bashi, yana so ya ɗaukaka darajarsa ne ko a nan duniya ko kuma a lahira. Ya ce idan ka duba duk dabban da ta mutu a kogi sai ta yi sama, ga lu'ulu'i kuma yana ƙasa, shi baya yin sama, kuma lu'ulu'i ya fi me? Ya fi mushe abun nan daraja, amma shi ruwa ya danne shi, yana ta wahalar da shi, sai ka yi nitso kafin ka je ka same shi. Dabbar ruwa kuma in ta mutu kawai kaga ta yi bomboro a sama, ita kuma ta danne ruwa, ta kaga wannan ba daraja ba ne. Sannan kuma a sama akwai taurari da yawa, amma babu tauraron da ake cewa an kama sai rana da wata. Sai ka ji an ce ai rana bai da lafiya, ko an kama rana ko an kama wata, ana ta addu'a bala'i ya samu rana da wata. To me yasa bai samu sauran ƙananan taurari ba? Saboda matsayin su bai kai hakan din ba. To shi yasa ai matsayin ka ya kai a wurin Allah ta'ala, zai jarrabe ka da abubuwa daban-daban domin ya ɗaukaka darajanka, amma za ka samu darajan ne in kai haƙuri. In ba ka yi haƙurin ba kuma, maimakon ya zama daraja sai ya zama bala'i, ya zama ƙasƙanci. Ubangiji ta'ala ya ce ya jarrabe ku, wato ya kaddara komi da komai da yake jarraban ku domin kada ku yi bakin ciki akan abin da ya kubuce muku. Wala tafrahu bima atakum, kuma kada ku yi alfahari da abin da ya baku. Alfarahu a nan ana nufin alfahari, abun nan farin cikin da ya kai ka zuwa ga alfahari. Mutum kar ya yi alfahari don ya samu abun duniya, kar ya yi alfahari don ya samu mulki, kar ya yi alfahari don ya samu ilimi. Allah ta'ala ne ya kaddara masa tun kafin ya halicce shi, ya kaddara masa zai hau wannan matsayin. To kada ya zama mai alfahari wa jama'a, ya dinga nuna cewa shi wani ne, mutane kuma ba komai ba ne, saboda ni'iman da Allah ta'ala ya masa ba wayonsa ba ne, ba dabaransa ba ne, kaddara ne daga wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah ta'ala ya ce wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakur. Allah baya son dukkan wanda yake mai takama sannan kuma mai yawan alfahari. Kullum yana takama saboda wata ni'ima da Allah ya masa a duniya, sannan kuma yana alfahari wa waɗanda ba su samu irin wannan ni'iman ba. Irin waɗannan mutanen Ubangiji subhanahu wataala baya son su ko kaɗan, kuma zai azabtar da su idan an yi tashin alkiyama. Allah ya tsare mu, Allah ya samu a cikin bayinsa na gari. Za mu tsaya a nan insha Allah, sai gobe mu karisa ainihin wannan sura din. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه.